Ba ka daina jijjiga motar nan. To, masu kallon mu, kamar yadda dai kuke gani, yanzu haka tuni gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta riga da ta ƙaraso wannan gari na Daura kenan, wanda kamar da kuke ganin tawaga ce ta shugaban ƙasa da mataimakinsa da mataimakin shugaban majalisar dattijai, Honorable Barau Jibrin Maliya, da kuma shi kansa shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Tajuddin Abubakar, shi ma duk yana cikin wannan tawaga tare da iyalan shi kansa tsohon shugaban ƙasa kuma marigayi Muhammadu Buhari. Duka suna tare da wannan gawa domin an kawo ta nan garin Daura, wanda a nan ne za a yi mata sallar jana'iza a je a binne shi a kabarinsa. Yanzu wannan gwamnan Katsina kenan, shi ne wanda ya fara wuce a cikin wannan motar. Ga kuma motar gawar. Waccan ita ce motar gawar da kuke kalla da ta wuce. Ga shugaban ƙasa shi ma, wanda ga motar shugaban ƙasa da matarsa. Ga shugaban ƙasa shi ma. Ina zuwa.
Darajar ta kai daraja, martaba ta kai martaba, yadda mutane suke magana. Muna tare da Ibrahim Saboda haka Daura ta ɗauki harami, tsari mai kyau ya riga shigo Daura, kuma jama'a sun shigo.
Kai mai kyau ne tsaya.
Sallah cikin wannan wuri da lokaci, kuma an samu lokaci na la'asar. Saboda haka muna gode ma Allah da wannan lokaci da Allah ya kama daidai wannan lokaci. Muna ganin mata da maza duka sun zo wurin wannan jana'iza tare da yara ƙanana, 'yan sanda ne, custom, immigration, shugaban immigration ta ƙasa ita ma.
Ya riga ya cika, saboda haka mafi
Rediyon mu ce?
Kamar yadda kuke gani, an kawo, an shigo da gawan nan kenan yanzu haka a cikin gidan mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kenan a cikin wannan mota. Yanzu ga shi kuma ga wasu nan suna kallo a kashe fitilu da kuma manyan baƙi suna ta ana shiga suna kawo gaisuwa cikin motar nan. Sakamakon saboda cunkoso an yanke shawarar da za a shiga cikin mota a mata addu'a, da za a sauke mota daga cikin motar a fito da gawar. Amma yanzu an ce iyalan za su zo kawai su yi mata addu'a, sai a wuce da ita gurin jana'iza filin da aka tanada. Yanzu 'ya'yanta ne suke ta kai komo suna zuwa wajen gawa. 'Ya'yan ne suke zuwa wajen gawa, suke zuwa, suna zuwa suna masa addu'a. Ga iyalansa nan suna fitowa domin su zo su yi masa addu'a, sannan sai a wuce da shi wajen da za a binne wannan gawa. Ido yana zubar da hawaye sosai saboda wannan babban rashi da muka yi a wannan ƙasa. Ga 'ya'yansa nan da 'yan uwa da dangi ana ta fitowa, ana zuwa gurin wannan cikin motar domin a yi masa addu'a, a masa addu'a. Suna shigowa suna ganin gawa suna mata addu'a. Ga shi nan dai da manya-manyan mutane daban-daban, shugabannin ƙasashe daban-daban duk ga su a cikin wannan guri. A yanzu haka kuna iya ganin ga mataimakin, ga gwamnan jihar Katsina nan, Malam Umar Dikko, yana ta zubar da hawaye. Yana zubar da hawaye sosai. Kuma suna shiga suna masa addu'a saboda za a wuce da shi wajen da za a yi sallah. Kuna dai gani da 'ya'yansa ne da 'yan uwa da dama suna shiga cikin motar suna yi mata addu'a. Ana yi masa addu'a cikin wannan mota.
Iyalansa ne suke shiga Addu'a domin su kwana da sai dai addu'ar Allah ya kansa Allah.
Haka da dama. Gashi nan dai da 'yan uwa suna ta zuwa suna ganin gawa, suna ban kwana da ita, suna ban kwana da ita, ana mata addu'a. To, kamar yadda da kuke gani, har da ma'aikata da yawa dai sosai, 'yan uwa da 'ya'yayensa. Ga Zahra Buhari nan kuna iya gani, ga matarsa nan ita ma suna cikin motar su ma. Kamar yadda dai kuke gani a cikin wannan mota. Kwa iya gani ana ta cunkoso da yawa. Shi nan dai.